Ya haɗa mu a sallar azhar, an fita wajen annan laila libasan waje annan nahara ma'asha. An fita an je an cin kasuwa, Wudil ne, dan bata ne, Kwatano ne, ina ne, duk duniya ne ga a sama za ka, a ruwa, a ƙasa, tafi dai duk an yi Allah mu ce maka, amma ka sa Allah cikin kasuwancinka. An aka haɗa mu a sallar la'asar, alamar rana ta fara karkatawa, kuma duk wanda ya je kasuwa ya ɗan ci riba daga za ta kuma hanyar gida fa yake nema. Magariba ta kawo kai, ko ka yi ta a hanya ko a gida, nan ma Allah ya haɗa mu waje guda. Da dama in aka dawo kasuwa akan zauna a yi sallar magariba, kuma a zauna a jira sallar isha'i kafin masu shiga gida su gida, ko a fito da abinci irin na zamani na da yadda aka saba ana yi. To tabarakallah, irin wannan haɗuwa da ake yi, an dawo kasuwa, a nan ana gane haƙƙin maƙota. Yadda dai muka san da ana yi muna yara, ƙofa gidan ɗaya daga cikin mutanen anguwa za a zo a zauna a shimfiɗa tabarma, kowa ya kawo abincin gidansa. Wanda aka ga ba a kawo nasa ba, sai a kallaci wanda ya sai ci a yau kasuwa ta yi zafi. To a cikin mutane sai ce a ɗau wancan abincin a kai gidansa wajen matarsa da yara. Irin soyayya ta da, soyayya ta dan Allah, soyayya ta takawa, Allah ne a cikin zuciyarka. Yau dan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so alkhairi ga ɗan uwansa kamar da yake so a kansa. Bai girki ba, akwai alamar gidan wani abu suke nema kuma da yara, to a ɗauki kwanan wani a kai can. To ta nan ake ganewa wani bai dawo ba, bai dawo ba, to a aika a kawo abincinsa, ai ba a kawo abincin ba, shi ma a kai ba. Ko kuma shi wanda yake babba a cikin taron sai ci to a ɗauki wannan na kai ku je gida ku ci a kawo abincin nan, shi ma a kai. Soyayya irin ta da ta dan Allah. To Allah ya hada mu a wannan salloli. Duk abin da Allah yake so, mu ji tsoronsa, mu ji tsoronsa, mu ji tsoronsa, mu ji tsoron haɗuwa da shi. Akwai ranar haɗuwar. To abin sha'awa, sai ce sai sake wannan ya haɗa mu a salloli biyar, sai sake haɗa mu a sallah kuma ta mako, ita ce sallar juma'a, da nassin alƙur'ani ya sa mata ma sallah ta juma'a. Yace ya wanda zai idan nudiya lis salati min yawm juma'ati, ya ce fas'au ila zikrillah wa dharul bay'. Ya nuna mana ya yarda da kasuwanci, amma ya sa doka daga yanzu ba kasuwanci, amma halarsa ne, amma na haramta ki yanzu an kira sallah, tafi sallar juma'a. In ka dawo kuma dawo kasuwa, in yamma ta yi zauna ka ambaci Allah. Akwai wata sa'a manzo Allah ya ce tsakanin sallar juma'a ne ko huɗuba ko bayan huɗuba ko lokacin sallar juma'a ko kafin faɗuwar rana, bawa bai daga hannu ya ce ya Allah ba, Allah sai ya ce labbaika. Ya haɗa mu a sallar mako. Duk da mu ji tsoron, sai sake haɗa mu a sallah. Mun yi azumi na Ramadana mun gama, sai ce ku zo karɓar albashi. Ko a nan ranar biyan albashi, ba da yanzu ana yin a cikin waya ba. Dukkan ta wayar hannun ba sai ka ji tsoron Allah ba. Allah ya ta duk da baka ja ba, ayoyin da rufu. Ina gode masa, duk da baka ja ba, wannan babbar makaranta ce. Wannan babbar makaranta ce. Da za mu duk ma yanzu da zan ka gida ta girma mazu, za ka karatu ma ba fara ba. Ina ta kewaye kewaye. Amma mai albarka ko? Da za mu ji tsoron Allah irin yadda muke kiyaye katin waya. Ka so kati, ka kiyaye dokokin abin da aka rubuta wannan lambobin. Shida ka sa shida, takwas ka sa takwas, tara ka sa tara, ɗaya ka sa ɗaya, ka sake shi ya shiga cikin handset ɗinka. Ba ka canza ma wanda ya sa ba, in ba ka canza ka san ba zai shiga ba. In ba kana so ka ce bari musu sadaka, kada sai bari mai da shi shida, na ba su uku sadaka, ba zai shiga ba. To da za mu ji tsoron Allah, mu kyauta tsakaninmu da Allah kamar yadda muke Kyau tsakaninmu da katin waya, ai ba ne a sha ba ta kusa. Kuma ka lura a tsoron Allah kansa ma, a wannan ɗin ne wannan da makarantar da babbar malama, ka ɗebi kuɗin ka sai kati na ₦1,500 ka ɗura a ciki, in ka bashi shi kenan. Haka yanzu ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, aka sa maka ladanka a fayil ɗinka, ya shiga master list ɗinka, Allah ya ajiye ma. To ɗauki wayar ka yi magana minti 10, in ka kashe ka gama sai ya nuna ma ka cinye naira kaza. To ji tsoron Allah, in kai ibada ka cuci wani, to fa ka cinye kaza. Saboda wani manzala sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai, ya ce kun san muflisi? Kun san muflisi? Matsiyaci? Sai sallallahu muflisi ya wanda bai da ko abin shine muflisi a wajen mu. Annabi ya ce a'a, muflisi daga cikin al'ummata wanda zai zo alƙiyama, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi umara, ka yi haji, ka yi kaza, ka zo ranar kiyama, duk ga su a cikin littafinka, fayil ɗinka. Dama fayil ɗinka guda biyu ne, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ko magana, yanzu maganar da nake yi, mala'ikan dama yana rubutawa, in dan in burge nake yi, wallahi ba lada. Innamal a'malu binniyat. Na hagun yana rubutawa, in ba na kirki ba ne yana rubutawa. Saboda haka kaga duk abin da kai, wannan da ka ɗauka kai magana, ladanka ya ragu, shine kuɗin ka sun ragu. To haka in ka cuci wani, sallar da kai, alƙiyama ta tsaya, wani zai ce Ubangiji ya fi cuce ni, Allah ce ina sani, kuma sun rubuta, ku biya shi. A cire sallarka a bayan, azuminka a bayan, zakkarka a bayan, hajjinka a bayan, umarka a bayan, kirkinka a bayan. Mutane suna ta zuwa, gashi kana ibada amma macuci da kai, ba ka tsoron Allah. Duk sai a haƙuri, an ce yi magana kan tsoron Allah. To wai ba tsoron Allah ne? Sai dai mu lallaba. Komai kana yi, amma alƙiyama ta tsaya, kayan ka duk ya ƙare. Da kana tsoron Allah tun daga duniya da ka daidaita tsakaninka da Allah. Sai wani ya ce Ubangiji ni ma ya cuce ni ba. Allah ce duk ibadarsa ta ƙare, ku kawo laifin ku a ɗora maka. Sai a ɗebo laifin a ɗora, a ɗebo laifin wanda ka cuta sai a ɗora maka. Allah ya ce tafi ila ummikal hawiya, uwarka hawiya, ai jahannama la zulma yawma. To ba shi tsoron wannan, yan uwa musulmi. Ga dai katin waya ina da sirri da yawa da mu a hangenmu ba magana ba ce kawai. Allah na cewa wai za su alaka ibadi a ni ko fa inni qaribun, in bayina suka tambaye ka ni, Allah ya ce ka ce ina kusa da su. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye 99 kyawawa, ko roki Allah da su. Allah na da sunaye 99, har da sai yana da suna 1 zuwa 0 10. Duk duniya in kana da lakani sai ka hada ka kira mutum kowaye a duniya, in ka san lakani sai ka kira shi. In dai za ka ɗaga ka kira mutum ina Japan, ina China, ina Makka, ina Madina, ya amsa, ku yi magana, ku yi kasuwanci, ku yi zumunci, ya za ka ɗaga hannu ka kira Allah bai amsa maka ba? To ba ka tsoronsa, ka raba kafa. Shi kuma kishi ne da shi, kana raba kafa sai ya rabu da kai. In ka gaji can bai maka ba, ka dawo wurinsa. To sai Allah ya haɗa mu waje guda a ranar babban idi. Mun gama da azumi, an ba da, an karɓi lada, an ce mace ma mai haila, mai jego, duk an ce ta zo filin idi. Don ana tarba kyauta, ana tarba alheri, ana ta ba da aljanna. In ba ka zo ma zai same ka a gida, in ba ka da lafiya ma zai same ka a gida. To wannan shi ne inda musulunci ya haɗa mu waje guda. To shi tsoron Allah tabaraka ta'ala ba irin tsoron maciji ba ne ko kunama. In kun ga dai maciji, kalle shi da kyau, kalli kyansa, kalli kyan maciji. Da za ka shafa shi, kalli santsin da laushin jiki.
Amma jama'a, me ake tsoro? A tambaye, me ake tsoro a cikin maciji? Ya baki? Ba dan bakin ba fa, yaya? Baki ko? To ke ma ka ji tsoron Allah, me za ka faɗa? Qulil haqqa walau kana murra. Wanda ya imani da Allah kuma da manzon Allah, fal yaqul khairan aw liyasmut. Ko ka faɗa alheri da bakinka ko kai shi, wannan shi ne tsoron Allah. Can da imani ke cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, Allah sai baka wani ilimi na daban, sai dinga saukar maka kai kanka ka dinga tunanin ya aka kai. To, ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah cikin mu'amala. Mu ji tsoron Allah. Ai gaskiya, ai tsoron Allah ne ke sawa kai gaskiya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alaikum bisirki, na hore ku da gaskiya. Bawa ba zai gushe ba yana gaskiya har sai an rubuta shi nan gurin Ubangiji shi mai gaskiya ne. Ku kiyayi ƙarya. Bawa bai gushe ba yana ƙarya, yana zaɓin ƙarya har sai an rubuta shi nan ga Allah shi maƙaryaci ne. To ku ji tsoron Allah a fili, ku ji tsoron Allah a ɓoye, kamar yadda ake mun matashi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da duniya gaba ɗaya, don duk ɗin nan mu sahabban manzo Allah ne. Annabi ya ce ashabi kan nujum, sahabbai na kamar taurari ne, duk wanda kai koyi da shi, in dai yadda Allah ya aiko annabi ne yayi koyi din, to kai sa'a kuma ka samu nasara. To mu ji tsoron Allah cikin mu'amala. Abin ya zo min a daidai abin da ake ta cewa malamai su yi bayani da limaman juma'a, musamman wannan juma'a da ta wuce, akan abin da ya faru na gobara da ake yi. An yi gobara da yawa a makarantun kwana na 'yan mata a Kano da wasu gurare. An yi gobara a makarantun samari maza. An yi gobara a kasuwoyi. An yi wata kwanan nan ta fitar hankali, wadda har ta kai idan mutum ya kwashe kayan daga nan ya kai can, sai wutar ta bi ta ƙona. Kaga ta zama gobara ta ibtila'i. Wani kuma an gaya masa ana gobara, ya ce, "To wallahi ba dai kantina ba, don na san tsakanina da Allah a kasuwanci na, ba kuma za ni ba. Amma tun da an matsa bari in je." Ya kwaje ya ga wutar ta kewaye kantinsa. Amma duk da haka, saboda mutane suna kwashe kayansu, ya zo da abubuwa shi ma ya kwashe kayansa. Ina kwashewa wuta ta kama kantin. Bayan ya kwashe kayan, an san shi ba a san shi ba, Allah shi ne masani. Saboda haka ƴan uwa musulmi, kun ga an yi gobara, ba kawai wanda baya zakka ba ne kawai gobarar za ta ci. A'a, in kai zakka ma akwai matsayi da Allah yake so ya kai ka, amma ba zai kai ka ba sai ya haɗa ka da bacin rai. To yana iya haɗa ka da wannan kayan ka ƙone, dukiyar ka ta halaka, wani abu ya same ka, don ya ji me za ka ce. Idan Allah yana son bawa, yana son ya ji muryarsa, sai ce mala'iku, ku jefa ma wani baƙin ciki, ina so in ji muryarsa. Da an jefa mara, sai Allah ce mala'iku, me ya ce? Ce Ubangiji ya ce alhamdulillah. Sai ana gaya muku, ku ƙara mana. Masu zuwa gaisuwa da kaza, wanda ya ce alhamdulillah, bai ba, alhamdulillah, dubi jikina lafiya, wannan kuma dan ya tafi ba komai. Sai Allah ce mala'iku, kun ji bawa na, ku ƙara mana. A ƙara mana. Ka dawo ka duba kisar Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce Ayyuba mai haƙuri, madalla da bawa na Ayyuba. Ina ma lacca na zo yi akan marasa lafiya, dan na yi rubutu musamman akan marasa lafiya, da na shiga wannan fagen, amma wataƙila kuma zan dawo nan gaba. Dan mara lafiya ya san meye matsayinsa, mai jinya ya san meye matsayinsa, wanda ya zo kai da shi ya san meye matsayinsa, mai neman addu'a ma ya taho asibiti ya zo ya samu mara lafiya. Karatu ne na babban malaman zaure suna nan.
Saboda yan uwa musulmi, shi tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala yana buƙatar nutsuwa a kasuwancinka. Manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa alkhairi da albarka ga ɗan kasuwa mai sammako. Duk ɗan kasuwa da yake sammako yana da alkhairi da albarka a kasuwancinsa. Sai muka bari waɗanda ba musulmi ba sun ɗauke wannan abu, su sun fi mu sammako. Kuma an ma so yake yi in cinikin safe ka zo da sauri maka ne shi har ana can morning market, cinikin kasuwar safi tana da kima a wurin waɗansu. Su mafi yawa ba mu fitowa kusa 11 rana, 10:30, sai bacci, irin bacci da manzo Allah baya so, Allah ma baya so. Lokacin da ake raba arziki, kai kuma ka kwanta kana bacci, sai ka ga dama za ka tafi, ba a so. To tsoron Allah a kasuwanci. Kumanta sura Allah ya saukar a Alƙur'ani ta marasa tsoron Allah a kasuwanci, huɗu da sai wailun lil mutaffifin. Ko ba fasara ko sani, allazina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Allah ya ce ala yazunnu, shin waɗannan mutanen ba sa tsammanin zan tashe su ranar kiyama? In kuma Allah ya tashe ka, aka ce zai zo ka babbar kai ba gidan ka ba ne. Gida guda biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ko ka tafi aljanna ne ko ka tafi wuta, ɗayan biyu ne. To akwai tsoron Allah kasuwancin ka, ka haɗa mai mai kyau da mara kyau, ba ka tsoron Allah. Mataccen biskit ka ɗauko ka gyara, ka samo leda sabuwa, ka wanke ka gyara, ka mai da biskit ɗin matacce ciki. Ranar da aka rubuta zai mutu ka ɗaye, ka samo inji, ka sa naka daban, ka ba bayan Allah suna ci, ‘ya'yan mutane suna ciwo. Alewa da cakuna da wani sabuwa sun mutu, sun daina aiki, sun mutu shekara ɗaya biyu, an yi gwanjo, ka je ka nemo, ka samu takarda ƙanana, ka kai firintin an yi maka, ka zo ka zuba, ka ɗura, ka ba almajirai a traffic light, a junction ana suna siya, ana kawai 'ya'yan bayan Allah suna ci suna ciwo. Mutum ya je ka je a je nan ƙofar Nasarawa wajen Kano Cooperative ɗin nan, inda ake kama kayayyaki marasa kyau, ka ga matacciyar shinkafa, makarona, kuskus, makilin, fenti, wane ne, abubuwan duk da an bayan Allah suke amfana da shi, an ajiye shi. Yanzu azumi ya kusa, yanzu waɗansu burinsu, mugun nufinsu akan masu azumi zai ƙare. Suna nan sun yi tanadi akan masu azumi zai ƙare, mugun nufinsu akan masu azumi zai ƙare. To babu tsoron Allah. Ka ɗauki mai kyau ka kai gidanka ka ba 'ya'yanka, ka ɗauki mara kyau ka bayar a kai wani wuri. To, yan uwa, Allah ku mun afuwa, za a yi rabon gadon ɗan uwana ne. Yau aka samu na ta nema, yau aka samu na ƙarfe 10. To wanda yake mun waya na roƙi shi, na ce don Allah don Annabi zan zo ko da rabin awa in gaisa da mutane. Na san a cikin mutane zan samu wanda zai ci gaba da lacca ba ni ba, ko minti 5 muka gaisa ya ishe ni. Ku yi haƙuri, hankali na ina wannan lacca, wallahi zuciyar tana can. Yanzu magana rabon gadon nan ya kamata a ce ina gurin. Kun san rabon gado yadda yake, ana son nasiha da maza ne da mata da yara, ana so a yi nasiha. Don wani zai ɗan tunzura saukar da shi cewa mai kayan ma da ya tara ya mutu, in wani zai kaza haka dai a ɗan yi nasiha dai. To ya kamata a ce ma kafin a fara ina wajen. To Allah a yafe min, ko da ma na ce lokaci ne ka taso. A to da kaji na ce zan tafi da shi da ka taso, zan ɗan amsa ai tambayoyi na sani kafin. Wato gadon Alhaji Ibrahim baban kowa ne. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya kira ma cikin kabarinsa, Allah ya kyauta bayansa, mu ma Allah ya kyauta bayan mu. Ma idan mutuwa mu ta zo, Allah ka ba mu waɗanda za su tsaya kusa da kayan mu su ga cewa iyalan mu sun zama bayan Allah na gari, saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alkhairin da ya gabatar Allah ya tabbatar masa da shi, zuri'arsa Allah ya mata albarka, saboda gidansa Allah ya riƙe masa gidansa. Duk abin da iyalansa za su samu na abin da ya tara, Allah ya sa ya zama mai alkhairi mai albarka, saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wassalamu.